Masu kallonmu, Assalamu alaikum, za ku samu labaran mujallar Matashiya. A yau muna 13 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Ɗariƙar Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso sun zargi gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da sayar da kadarorin gwamnatin jihar. Ƙarƙashin da sayar da kadarorin gwamnatin jihar. Mataimakin ɗan takarar gwamnan ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2019 Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya yi a jiya. Kazalika ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda gwamnati take siyar da manyan wurare da suka haɗa da wani ɓangare na masallacin Idi, Daula Otal da sauran wasu. Haka kuma ya ce duk wanda ya siyi kadarar gwamnatin jihar Kano ya kwana da sanin cewa ya siyi asara da kuɗinsa. Gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya bayyana cewa ya zama wajibi al'ummar Najeriya su tsaya su yi karatun tanutsu don fita daga cikin halin da ake ciki a yanzu. Gwamnan ya bayyana haka ne cikin wani jawabi mai kama da wa'azi da ya yi a fadar gwamnatin jihar da ke Asaba, babban birnin jihar, jiya Juma'a. Sannan ya ce dukkan 'yan Najeriya da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah su tsarkake zuciyoyinsu tare da addu'o'i don samun ci gaba mai ɗorewa a ƙasa baki ɗaya. A nan kuma ƙungiyar malaman jami'a ta janye yajin aikin da ta shafe watanni 8 tana yi bayan ta cimma matsaya da gwamnatin tarayya. Ministan ƙwadago da nagarta aiki Chris Ngige ne ya bayyana haka bayan kammala zama da malaman jami'a da kuma ɓangaren gwamnati da ya gudana jiya a babban birnin tarayya Abuja. Chris Ngige ya ƙara da cewa gwamnati ta amince ta biya malaman jami'ar haƙoƙinsu, kuma tuni aka ware musu naira miliyan 70,000. Ko da manema labarai suka tambayi shugaban malaman jami'ar Biodun Ogunyemi akan batun, ya ce ministan ya faɗi gaskiya. Malaman jami'a sun shafe watanni 8 suna yajin aiki bisa ƙin biya musu buƙatunsu daga ɓangaren gwamnati, ciki har da neman janye tsarin biyan albashi na bai ɗaya PPIS. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wani matashi da ya yi garkuwa da wani kuma ya kashe shi. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton da sauran labarai daga rundunar 'yan sandan.
Tafiya ce mai nisan kusan kilomita 1 daga garin Kwanar Ɗangora zuwa Hayin Gwarmai, wanda ke ƙarƙashin mulkin ƙaramar hukumar Bebeji a Kano.
Kuma a nan ne matashin ya hallaka wanda ya yi garkuwa da shi kuma ya binne shi a cikin wata gona. Mujallar Matashiya ta halarci wajen da aka binne gawarsa yayin da jami'an lafiya suka tabbatar da cewar matashin ya rasu.
To kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wato muna wajen da wannan matashi ya hallaka wannan yaro, wanda kuma a yanzu a halin yanzu ma'aikata na lafiya suke tono ramin da ya haƙa ya kuma binne wannan gawa.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta kama wani Anas Sa'idu wanda ake zargi da hallaka matashi mai shekaru 16 a duniya, sannan ya nemi kuɗin fansa naira 1,300,000 da katin waya na 20,000. Dubun Anas ta cika bayan mahaifin Tijjani ya kai korafin zuwa wajen jami'an 'yan sanda akan sace ɗan nasa da aka yi kuma aka nemi kuɗin fansa. Tun a ranar 9 ga watan Nuwamban da muke ciki, Alhaji Kabiru da ya kasance mahaifi ga Tijjani ya kai korafin, kuma makonni 2 da kai korafin, 'yan sanda a Kano bisa umarnin kwamishina Habu Ahmad Sani suka samu nasarar kama wanda ake zargi. Alhaji Kabiru ya yi wa mujallar Matashiya ƙarin haske dangane da lamarin.
To da aka zo gida ba a samu ba, sai aka samu wani. Wani ya karɓo ya suka fara bayani, sai aka ce kai ba kai ne ka haifi yaro ma, mahaifin yaro muke so mai bayani da shi. To sai ce a bashi rabin awa ya nemo ni. Sai suka ce su ba za su iya ba da rabin awa ba, sai dai minti 20. To Allah ya taimaka ina fitowa sai muka haɗa shi a gefen titi. Sai yake min bayani ce to ga abin da ya faru. Sai na karɓi waya. Sai ce to gaskiya yanzu babu bani da wannan kuɗi a yanzu. Sai ce lalle lalle ko sai an kawo kuɗin nan a yau. 1,300,000 da kati na 20,000. Daga ƙarshe dai ya dace ya rage 100,000. Sai na ce to tunda ka ce yau gaskiya yanzu ban da kuɗi, amma ka yi haƙuri mu gani zuwa nan da ƙarfe 2, amma ina so ka sa min muryar yaron nan in ji lalle tabbacin ina gurinka. Sai ce shi ba zai sa muryar yaro in ji ba in dai ban yadda in kawo kuɗi ba sai na ji muryar yaro. Sai na ce to ai wayannan al'amarin ina faruwa da yawa, ana yin magana da ku, ku sa muryar mutum a ji, yan uwan su ji, iyayen su ji, domin hankalin su ya daɗa kwanciya cewar ga inda ɗan uwansu yake ko ɗansu yake. To shikenan dai yaƙi ba a bashi kuɗi ba, ba a bashi ba. Shikenan muka shiga kuma har layi na roƙon Allah da sauransu. Ashe yaron ma ɗan unguwanmu ne.
Kun san shi?
Na san shi.
Me alaƙa ka da shi?
Ba abin da ya taɓa haɗa ni da shi, ko saye ko sayarwa ko wata mu'amala babu.
Amma ɗan layin ku ne ko unguwarku?
Eh to shi kakanninsa ne a nan, ubansa ina can Malamawa Kwanar Ɗangora.
Ko da yake Anas ya amsa laifinsa har ma ya buƙaci da a yanke masa hukuncin kisa kamar yadda ya bayyana a zantawar mu da shi.
Kidnapping na ɗauki Tijjani.
A ina yake?
A garin Kafin Mai Yaƙi.
Me alaƙa ka da shi?
Babu alaƙa ta da shi. Kawai na ɗauke shi ne.
Baka san shi ba?
Na san shi.
Shekara ka nawa?
22.
Nawa ka nema?
1,300,000.
Sai kuma me?
Sai kati na 20,000.
An baka?
A'a.
Idan an baka kuɗin me za ka yi da shi?
Zan yi rayuwa ne da shi.
Yana da rai?
Ba shi da rai.
Ya aka yi kashe shi?
Shaƙe shi na yi.
Me yasa ka kashe shi?
Ni kaina baran iya baka wannan amsar ba.
To an ce
Ka yi haƙuri don Allah, don
ka nema a maka, me kake so a yi maka?
Ni abin da nake so a mana don Allah don Annabi a kashe ni, kada a bani da rai don Allah.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya mana ƙarin bayani yayin da 'yan jaridu suka halarci dajin da aka binne gawar Tijjani bayan Anas ya yi garkuwa da shi kuma ya hallaka shi.
Kuma da ya sace shi sai ya rasa inda zai je ya ɓoye shi kafin ya nemi kuɗin fansa. Saboda haka sai ya yaudare shi ya jawo shi yana zuwa wannan jejin wannan gona ya shaƙe shi har ya mutu. Wanda bayan ya mutu a cikin awa ɗaya ya yi tono ya binne shi. Kuma daga baya ya nemi wannan kuɗin fansa 1,300,000 da kuma wannan wato kuɗin kati. Wanda yanzu haka gashi mun zo nan ba ba da kuɗin ba, kuma wannan gawa da ya kashe gashi nan mun tonata wanda kuna gani. Kuma insha Allahu dama ga likitoci ne da sauran wato tim da aka tono ta, za mu wato kai ta likitoci su duba domin su ba mu rahoto. Haka zalika kuma kusan bincike ya riga ya kammala saboda mai laifi ya amsa laifinsa.
Haka zalika ya ƙara da cewa ya kamata mutane su kula sosai akan waɗanda suke mu'amala da su, kasancewar mafi yawan korafin da ake samu na masu garkuwa da mutane waɗanda ke aikata laifin na da alaƙa da mutanen. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani Kabiru Muhammad mazaunin unguwar Gadon Ƙaya ɗauke da kayan maye ciki har da tabar wiwi mai tarin yawa. Matashin ya bayyana cewar ya kwashe kayan ne don ɓoye su a wani gida kasancewar an kama mahaifinsa kuma suna tsoro a yi bincike a gidansu.
Matashin ya yi niyyar kai kayan mayen ne gidan abokinsa, kuma akan hanya ne jami'an 'yan sanda suka kama shi kamar yadda ya bayyana.
Sunana Kabir Mahmud. Na fita wajen aiki ne da safe, sai mamana ta kira ni a waya ta ce in zo an kama mahaifina da taba. Da na zo gida akwai ɗakin shi da yake amfani da shi, shi kaɗai yake amfani da shi. Ta ce mu duba ɗakin ko akwai wata a ciki ka a zo bincike gidan. Da muka duba sai muka samu wannan wiwi guda 49. Sai ƙanin mahaifiyata ya taya ni muka fita da daga cikin gidan, ya taro min ɗan sahu. Na kira abokina da yake zaune a unguwar Ɗanbare, na ce mai zan kai mai wannan wiwi a jiya gidansa, sai ya amsa min. Na ɗauka na tafi zan je in ajiye a adaidaita sahu aka kama ni.
Ya faɗa mana cewa mahaifinsa yana siyar da wannan wiwi na sama da shekaru 20, wanda ba ma iya nan ba, shi ma kansa yana shan wannan wiwi ɗin. To mahaifiyar, ƙanin mahaifiyar da kuma abokin nasa da shi kansa gaba ɗaya mun kama su, ko shakka babu mun kammala bincike, za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
A karo na biyu kuwa, 'yan sanda a Kano sun kama wani Muhammad A. Ahmad da ya kware wajen guduwa da kayan fasinjan da suka ɗora masa kaya a kan babur mai kafa uku da aka fi sani da adaidaita sahu. Ƙasa da makonni 3 da bada belinsa a kotu, aka sake kama shi ya gudarwa da wasu mata kayayyaki kamar kayan abinci da kayan sakawa na sama da naira miliyan 1, sai dai an samu wasu daga cikin kayan. Mutumin mai shekaru 39 ya bayyana cewar halinsa ne haka, kuma an kama shi da jabin kuɗi sannan wani babur da ake zargi ya sata.
Na aikata laifuka da dama.
Kamar wanne da wanne?
Eh, na ɗauki adaidaita sahun mutane.
Da wanne?
Sannan kuma na ɗauki kayan mutane, ina ɗauki sa adaidaita sahun ina sauke sai in gudu masa da kaya.
To aka yi aka kama?
Eh, daman na je kotu da farko aka ba da beli na, aka min tara na fita. To bayan na fito, maimakon in ɗauki darasi a haka ko sai na ƙara aikata da san irin laifin da na aikata.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewar za su kuma kai shi kotu don girbar abin da ya shuka.
Tare suka yi amfani da wani adai sau suka sace, kuma sun tabbatar mana da cewa satarsa suka yi, wanda gashi kuma insha Allah idan mun kammala bincike, kotun da muka kai shi ta yanke masa wancan hukuncin, za mu mai da shi can wato domin duka a yi musu hukunci.
Sannan ya ja hankalin mutane da su yi taka tsantsan ga mutanen da suke ɗora wa kayansu gudun faruwar hakan a nan gaba. Abubakar Murtala Ibrahim a labaran matashiya.
To Allah ya kyauta. Sufaitan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ba za ta sake bari a gudanar da zanga-zanga makamanciyar wadda ta gudana ta nuna kyamar ayyukan rundunar 'yan sandan SARS. Muhammad Adamu ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da kwamishinonin 'yan sandan jihohin ƙasar nan. Haka kuma ya ce lokaci ya yi da rundunar za ta daƙile duk wani yunƙuri da wasu ɓata gari suke yi don kaucewa faɗawa halin da aka tsinci kai a baya. Zanga-zangar nuna kyamar ayyukan rusasshiyar rundunar 'yan sandan SARS da ta rikide ta koma tarzoma ta jawo asarar rayukan al'umma ciki har da na jami'an tsaro tare da lalata dukiya mai tarin yawa. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Iran Hassan Rouhani ya ce ƙasar Isra'ila na farautar jami'an gwamnatinsa don hallaka su. Rouhani ya bayyana haka ne bayan kisan Muhsin, masani a ɓangaren makamashin nukiliya da ƙasar take ƙoƙarin samarwa. Hassan Rouhani ya zargi jami'an gwamnatin ƙasar Isra'ila da kisan Muhsin kasancewarsa masani akan makamashin nukiliya. Sannan ya bayyana cewa ƙasar Iran ta shirya don ramuwar garya akan dukkan wata ƙasa da take da hannu wajen kisan. Ko da a farkon wannan shekarar, sojojin ƙasar Amurka sun kashe babban kwamandan juyin juya halin ƙasar Kasim Suleimani a wani farmaki da suka kai masa a ƙasar Iraki. Daga fagen wasanni kuma, a gobe Lahadi idan Allah ya kai mu za a fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham a gasar Premier ƙasar Ingila. Wasan zai gudana ne a filin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea Stamford Bridge da ke birnin London ƙarƙashin mai horar da ƙungiyar Frank Lampard. Haka kuma shine wasa na uku da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham Jose Mourinho zai jagoranta tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Wasan da suka buga a gasar Premier bara, Chelsea ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham a duka wasanni biyu. A ce duk da cewar ba kasafai ake cinye Jose Mourinho a gida da waje ba. Ƙarshen labaran kenan.
A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.